Kwamishinan harkokin addini, mai girma mataimakin shugaban majalisar shura, sauran membobi na wannan majalisa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tare da sauran 'yan uwana muridai. To, abin da aka nemi in yi bayani a kansa shine yi wa Maulana Shehu Ibrahim hidima. Ita ibada imani ke sa a yi ta, amma hidima soyayya ke sa a yi ta. Maulana Shehu Ibrahim yi masa hidima bi masabati yana matsayin kamar nuna godiya akan abin da ya yi wa kowanne ɗayanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'akum ma'rufan fakafi'uhu in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u Allah lahu hatta tarawna annakum kafa'tumuhu. Maulana Shehu Ibrahim yi masa hidima wani abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, yake da matuƙar amfani. Allah ya yi wa Maulana Shehu Ibrahim wata baiwa, duk mutumin da ya yi masa hidima ba a taɓa samun wanda Allah ya tabar ba, kai ba a taɓa samun wanda Allah ya daidaita shi da irin sa ba ma. Abin da nake so mu tuna mana a nan, gidajenmu na malamanmu guda takwas da muke da su a nan Kano. Gidan Shehu Malam Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda. Gidan Shehu Mai Hula, Allah ya jaddada masa rahama. Gidan Shehu Malam Sani Kafanga, Allah ya ƙara yadda da shi. Gidan Shehu Malam Atiku, gidan Shehu Abdullahi Sharda, gidan Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, gidan Shehu Malam Dangwako Mahmud Dangwako, gidan Shehu Malam Rabi'u. Allah ya jaddada masu rahama. Waɗannan bayan Allah suna da classmate ɗinsu, ma'ana suna da waɗanda suka yi karatu tare. To su suna ina? Suna nan, amma waɗannan su ne suka zama zarata wajen yi wa Shehu Ibrahim hidima. Wannan shi yasa Allah ya ɗaukaka su akan sauran malamai. Kano ba ta da malamai ba ne, amma wannan Allah ya yi wa Shehu Ibrahim wannan abu. Duk wanda ya masa hidima to ba za ta tafi haka ba. Domin Allah ya ƙara masa yadda yana cewa la ujazil ma'ruf bin nisyan. Ni wanda ya man abin kirki ba zan saka masa da mantawa da shi ba. Ko Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa ƙarara a baka da baka da kuma aikace, ya ce manista khadamnahu qaddamnahu, wanda duk muka nemi yayi mana hidima, a'a ba wani boyi boyi muka samu ba, ba wani ɗan aiki muka samu ba, a'a so muke mu ba shi certificate ta jagoranci. Saboda haka hidima ga Maulana Shehu Ibrahim tana matsayin certificate ga kowace irin makaranta wacce take bai wa ɗanta, amma ba za ta baka kawai ba. Ba makarantar da za ka zo kawai ta ɗauki certificate ta baka, saboda kana wakiltar ta ne. Saboda haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa man istakhdamnahu qaddamnahu. Yan uwa, idan za mu tara hankalinmu, za mu ga mu a nan Kano akwai simfin mutanen da suka yi wa Maulana Shehu Ibrahim hidima, kuma Allah ya fifita su akan sauran. Akwai daga cikin malamai, na faɗi malamanmu, akwai daga cikin tajirai, akwai wanda suke musu hidima tare da sauran tajirai suke damawa a harkar kasuwanci, amma suka yi masu fintinkau, ba kuru ba laya, kawai sai dai yi wa Shehu Ibrahim hidima. Wannan ba wajen da zan faɗa in ce wani da wani da wani ba ne. Al-isharatu takfil aqila, kowane in ya hanga zai ce ai ko ga wani, ai ko ga wani, ai ko ga wani. Har ila yau, wa'anda suka yi wa Shehu Ibrahim hidima A cikin sarakuna Allah bai basu haka ba. Abdullahi Bayero, Allah ya jaddada masa rahama, kowa ya san irin hidimar da ya wa Maulana Shehu Ibrahim. Khalifa Sunusi, Allah ya jaddada masa rahama, kowa ya san hidimar da ya wa Maulana Shehu Ibrahim. Shi abin da ma ya ja hankalinsa wajen ya saki jiki wajen yi wa Shehu Ibrahim hidima, cewa Sarki Alhaji yanayi wa wani malami hidima, fadawa suka gaya masa. Ya ce, wannan wani irin malami ne? Da ya yi wa shi Sarki Alhaji magana, sai ce, kai ma in ka san shi za ka yi masa. To aiko da ya san shi ya yi masa, kuma da ya yi masa shi ma ya yi masa. Yawwa. To hidimar Shehu Ibrahim haka take a cikin sarakuna, ga yadda ta faru. A cikin shugabanninmu makaranta haka, waɗanda suka saurari Shehu Ibrahim, Allah bai basu sun yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ‘yan uwansu makaranta ba. Ala ra'asin Shehu Malam Rabi'u, Allah ya jaddada masa rahama. In aka ce Shehu Malam Rabi'u, to ai kowane makaranci zai saurara, in ma dan karatunsa, in ma dan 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 dan, to amma sirrin gaba ɗaya wanda ya motsa lamarin shine Shehu Ibrahim. Akwai magana da malam yakan yi, waɗanda ba su fahimce ta ba sai su dinga ganin wannan maganar kamar an saggar ɗariƙa. Yake cewa, yake gaya wa halifa, yake cewa ɗariƙa misalinta kamar misalin mutumin da ya samu tuwansa ne da miya da nama, sai aka zo aka tsula na man shanu. To ai ko kaga isa ke sa a sa man shanu cikin abinci, idan ta ɓaci ko gaya sai a ci. Wannan yana nuna maka irin yadda Shehu Malam Rabi ya fahimci ɗariƙa. Ɗariƙa ba ta wakiltar musulunci. Ka ce ni lazumin safe da yamma da wazifa zan yi zikirin juma'a, ba ruwa da sallah, ba ruwa na da azumi, ba ruwa na da shari'a. To ɗariƙa ba ta wakiltar arkanin Islam. Ɗariƙa ba ta wakiltar arkanin iman. Sai an haɗa su kana za a zo da ɗariƙa. Kaga lalle ta zama man shanun da aka tsilala a cikin abinci. ‘Yan uwa, Kano za a yi wannan taron. In aka ce Kano, aka ce Shehu Ibrahim, to sai a ce idan aka ce Kano aka ce Shehu Ibrahim, sai a ce to garin Shehu Ibrahim ne. Kano garin Shehu Ibrahim ne. A nan masu bibiya wajen midiya, na taɓa cewa Akkara garin Shehu Ibrahim ne. Wani ɗan jarida ya zo ya nemi ya ƙure ni cewa to mu ɗan kaza ɗan kaza fa. Na ce to ai babu ahlus sunnati irin Shehu Ibrahim. To ba irin wannan ne ta Kano ba. Kano garin Shehu Ibrahim ne. Saboda me? Saboda malaman Kano su suka san Shehu Ibrahim, suka yi wa Shehu Ibrahim abinda ba a taɓa yi masa wani guri ba. Shehu Ibrahim kuma ya yi wa Kano abinda bai taɓa yi wa wani gari ba in ba Kano ba. Akwai wani marubuci, ba na so ba sai na faɗi sunansa ba, yake cewa ai abin da yasa aka yi cincirindo, aka yi taron da ba a taɓa irinsa ba zowar Maulana Shehu Ibrahim, saboda gari ne mai damasatul akhlaq. Kano ta saba tarbar baki, Kano gari ne da saba karɓar malamai. Na ce wannan maganar akwai kuskure. Na ce Kano ta tarbi malamai irin su Shehu Magili, irin su Sharif Bultudu, irin su, irin su, irin su an Bahaushe. Waɗanda suka taru sun san me yasa suka taru. Wannan abu ya wuce abin da Maulana Shehu Ibrahim ma yake zato, duk da yake shi duk abin da yake na Allah ne, shi yana ganin babu wani abin da ya yi wa kuma ya kaɗan. Bi akbaril kisani ya ce jam'u Tamassaku bi zahiri shari'a ma'al fana shu'unuhum badi'a. Jam'u shari'atin ma'a tariqa ila al-haqiqati al-'ura al-wathiqa. Wannan idan Allah ya saka shi Ibrahim da alkhairi, kaga wannan maganar da ya faɗa ya dawo da al'umma, al'umma wata tayi jeji, amma waɗannan baitocin za su dawo da al'umma inda ana bin zantukan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yake cewa ahlu Kano, mutanen Kano, jazahumur Rahman, Allah ya saka musu da alkhairi. Khairan jaza'i, fiyayyen sakamako, humul ikhwan, waɗannan su ne ɗan uwa na sosai. Waɗannan mutane da nake magana, tamassaku bi zahirin shari'a, a ƙarshen domin faizata Tijani, sun sha daga faiza ta Tijjaniya, wa ƙarsuku, an shayar da su ba da cokalin shan ti ba, ba da cokalin cin abinci ba, ba da kofin shan ruwa ba, a'a, ga aka bari kisani da manya-manyan wato masakai, masaki. Wannan abu da Shehu Ibrahim yake so ya tabbatar, duk wani mutumin da ya dandani faiza, za ka ce asalinsa yana nan Kano. Duk wanda ya dandani faiza, asalinsa yana nan Kano, kuma daga Kano ya ɗanɗana, daga wanda ya ɗanɗana daga Kano. A nan abin da Shehu Ibrahim yake so a fahimta, yake cewa su waɗannan mutanen tamassaku bi zahirin shari'a, suna riƙe gamgam da zahirin shari'a, ma'al fana, tare da kuma fana'i, shu'unuhum, lamarin su, badi'a, akwai ban sha'awa. Kaga anan waɗanda suka ce su ainihin wato fana'i za su ƙare, babu ruwansu da shari'a, sai a ce to ba almajiran mutanen Kano ba ne, almajiran da suka sha daga Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya bada shaida akan cewa su suka sha, ga yadda suke, kuma yadda suke ɗin nan Shehu Ibrahim ya bada wato me ya yaba ga yadda suke yi. Ya ce a ce mutum ya riƙe shari'a, ya haɗa da ɗariƙa, ya haɗa da haƙiƙa, kai, wannan babban lamari ne. Yan uwa, a nan abin da ya sa na kawo wannan magana, ya kamata a ce ko da mu ne muka nemi a yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, amma mu san cewa akwai jihohin da suke su. Mu tun da Kano ne muna da take, kuma wannan taken a komai muna riƙe da kambenmu, ko da mai ka zo an fika. Saboda haka anan ana maulidin Shehu Ibrahim a gurare, to na Kano sai ya fi mu tsaya ya fi na ko'ina. Kano ko da mai ka zo an fika, musamman in dai abin kirki ne. To maulidin Shehu Ibrahim da za a yi, maulidin Shehu Ibrahim da za a yi a Kano, in Allah ya yarda sai ya fi na sauran jihohi da ake yi. Amma fa wannan ba zai yiwu ba sai idan mun karɓi kiran da shugabanmu Khalifa ya yi mana. ‘Yan uwa, mu gane cewa idan aka ce an kafa kwamitoci, kowane mutum ya zama gaba wacce take motsi. Idan aka ce an kafa kwamitoci, kowane memba na kwamiti ya zama wata, an aje shi a wata sagara, a wata ƙofa wacce ba a so matsala ta shigo ta wajensa. Wannan ba za yiwu ba sai idan kowannenmu ya san cewa hidima ce ta Shehu Ibrahim, kuma Shehu Ibrahim shi ne Shehu Ibrahim. Wanda yake cewa a babin ni'ima, godiya ga Allah, an khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. In nace Allah kaza nake so, to wannan abun babu taswifi. Ba nisa ka samu man lokacin da zai bayani wannan baitin, ba yanzu ba. Yawa, ai wannan magana ta ce ba nisa shi. Ina ya to a ƙarshe baitin da barista ya jawo, na ce duk ya kwashe man na Badar. Baitin da na jawo, innal ladina khadamuni nalu muradahu sa'adatan wa malu.
Wa'anda duk suka yi man hidima, to wa'annan sun samu abin da suke so. Wani ba kuɗi yake so ba. Wani ba kuɗi yake so ba, yana da wani muradi a wajen Allah. To idan ka yi wa Shehu Ibrahim hidima, Allah zai baka wannan muradin naka. Kuma nalu ya ce ba sai na nuna ba, a'a, nalu sun samu sa'adatan, samun arziki na tutur, wa malu, da kuma abun batarwa, kuɗi, gwargwadon yadda kake so. Ba bai ce ɗaya barisa. A man asha, man asha shahada iyala, wanda ya rayu zai ga wannan abun kuru-kuru. In dai kayi wa Shehu Ibrahim hidima, to za ka ga wannan abun kuru-kuru. Wa man ya mutu, wanda kuma Allah ya yi masa rasuwa saboda lokacin tafiyarsa ya yi, to ya fuz, zai dace da babban rabo. To abinda nake son faɗa, wa zaka wannan abin da na faɗa ba wai jiya bane ko shekaran jiya, kullum zamani. A yau ɗin nan in kai wa Shehu Ibrahim hidima haka yake, goban nan haka yake, waɗanda za su zo ‘ya'yanmu haka yake, jikokinmu haka yake, tattaɓa kunnenmu haka yake. Allah ya sa mu cikin masu yau Shehu Ibrahim hidima. To yan uwa, dama shi yasa shehi ya zauna da ni kusa da shi, kada in saki lizami. To yan uwa, abin da nake roƙo, kalima ta ta ƙarshe, dan Allah dan annabinsa, mu sa kishi, mu sa ƙauna, mu sa himma. Ina tabbatar da cewa Allah zai taimake mu. Innamal a'malu binniyati, abubuwa niyya ce, abubuwa komai in kai niyya Allah zai taimake ka. Da wannan ne nake cewa Allah ya sa na faɗa abin da ya kamata in faɗa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsarin da majalisa ta so ta tafi a kansa shine da tare da mun za mu fara shi ƙarfe 3 daidai, da muna sa ran ƙarfe 4 daidai za mu kammala shi insha Allah. Amma duk da haka shugaba, yanzu a gurguje za mu kusan abin da shine ya tara mu gaba ɗaya. Shugaba zai kaddamar da wannan gwamnati. Alhamdulillah, kamar yadda ake gani a zaman nan akwai shugaban Majma'u Abawu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma wanda su ne suke shirya maulidin da na ƙasa gabaki ɗaya, kuma shi ne kwamishinan shari'a, kwamishinan addinai na wannan jiha tamu, sai dai a Sheikh Tijjani, wanda muna nan tare da shi, wanda bayan an ƙaddamar ɗin shi ma zai yi magana insha Allah a cikin wannan. Da izinin shugaba, a gurguje za mu kira Abinda shugabanni suka tattauna a kansa cewa saboda tabbatar da cewa ba mu zake a cikin harkar ba mu tsallake lokacin sallah, in dai za mu iya gwargwajewa mu gama a cikin minti 20, to sun yi izini a yi, amma an san zai wuce minti 20 to a dakata a sallah tukuna. To ganin cewa babu wurin da za mu yi sallah ana sai an je masallaci an dawo, shi ne muka tabbatar da shugaba cewa a cikin minti 20 za mu iya kammalawa insha Allah, a tashi kowa ya tafi masallaci a yi sallah. A yanzu a gabatarwa na mai kyau, inda dama an zo nukuda kusan ta ƙarshe ne. A yanzu kamar yadda aka sani cewa akwai kwamitoci guda takwas.
Da za a kammala, za a ƙaddamar yanzu. Akwai babban kwamiti wanda yake ƙarƙashin shugabancin Maulana Khalifa Sayyidi Muhammadu Bashir da mataimaki a Sheikh Ibrahim Shehu Hula, da kuma sakatare na wannan babban kwamiti shine Habib Almaji. To bayan wannan kwamiti akwai kwamitin tsare-tsare, akwai kwamitin kuɗi, akwai kwamitin walwala, akwai kwamitin gudanarwa, akwai kwamitin tuntuɓa, akwai kuma kwamitin tsaro. Sai wayannan su ne kwamitoci, sai kwamitin information na yada labarai. To wayannan su ne wayanda yanzu injiniya zai kira wasu sunayensu za a ci, amma shugabanni da sakatarori su ne wayanda, ko kuma ce shugaba kawai shi ne wanda zai zo wajen shugaba zai miƙa masa takardar kwamitin kuma ya tabbatar da ƙaddamar da shi. Amma za a ji sunayen 'yan kwamitin gabaki ɗaya a gurguje, za mu karanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, kamar yadda sakatare ya gabatar da ni, yanzu zan fara gabatar da babban kwamiti wanda yake ƙarƙashin shugabancin Halifa Bashir Sheikh Tijjani Usman, sannan Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula yake mataimaki, sannan Barista Habibu Dan Almajiri yake sakatare. Sannan sauran mambobi akwai Halifa Sheikh Abdullahi Uwais, sannan Halifa Tuhami Sheikh Atiku Sanka, Halifa Sukairi a Salga, sannan Halifa Sheikh Hassan Sani Kafanga, sannan Dr. Nasiru Abubakar, sannan Alhaji Anwar Isa Karabi, sannan Imam Muhammad Nasir Adam, Alhaji Umar Ibrahim Maisula, Ibrahim Ilyas Abubakar, Abdullahi Mahmud Salga, Abba Malam Karami, Muhammad Nur Muhammad Arzai, Mahmud Tijjani Usman, sannan Injiniya Ali Sani Mai Hula, sannan akwai wakilin majma'u guda ɗaya, sannan ciyamomi da sakatarori na kowane kwamiti shi ma zai zama suna cikin nan. Wanda kimanin akalla akwai mutum 37 waɗanda suke cikin wannan kwamiti. Wannan kwamiti, kamar yadda na faɗa, Halifa Bashir Sheikh Tijjani Usman shine shugaba. To, a ci gaba. To sai kwamitin kuɗi wanda yake ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula da na'am, Alhaji Anwar Isa Karabi, sannan kuma Dr. Ibrahim Awal shine sakatare. Waɗannan su ne shugabanni. Sannan akwai Alhaji Tijjani Anko, sannan Bashir Musa Kalla, Aliyu Fatu Basu Biyan Dorayi, Aliba Tijjani Ali Harazimi, Alhaji Shu'aibu Umar Shu'aibu, Alhaji Tijjani Ahmad Suraju, Alhaji Tijjani Nasibi, Tijjani Mahmud Salga, Alhaji Nazifi Umar Dankoli, Alhaji Mutari Sani Mai Hula, Alhaji Abba Muhammad Diso, Sharif Nura Sharif Awal, Alhaji Tukur Gadanya, Alhaji Garba Mai Siminti, Alhaji Umar Sadauki, Alhaji Mustapha Umar Sudawa, Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, Abdullahi Salihi, Bashir Abdullahi, Alhaji Hadi Zakar Salga, sannan Mutar Kabir Hamza. Waɗannan su ne. Ok, na sa. Allah kiwa. Abubuwan gashi nan, Alhaji Gambo Tanko, eh, abubuwan. To wannan nan su ne shugabanni, kamar yadda na faɗa, da sakatare guda, shugaban shi ne Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula da kuma Alhaji Anwar Isa Karabi da kuma Dr. Ibrahim Awal. A ƙarƙashin wannan kwamiti akwai mutum 37. Sannan akwai kwamitin tsare-tsare wanda shi kuma ta faɗa kawai. Sai kwamitin tsare-tsare wanda Khalifa Hassan Sani Kafanga yake shugabanci, sannan sai Dr. Kabiru Ubarikin, Malam Abubakar Madatai, Dr. Baba Ubarikin, Professor Mustapha Gwadabe, Professor Shehu Alhaji, Professor Sunusi Yakubu, Dr. Sunusi Muhammad Kadi. Sannan Dr. Maisara Wali, Dr. Sula Musa, Umar Aminu Indaji, Abdulrazak Muhammad Sadiq, Kabiru Abdulkadir, Munji Lawan, Nazifi Gambo, Sharif Hadi Kabir, Malam Zubairu Madigawa, Sharif Ismail Ilali, Barhama Kabir Sarga, Ibrahim Ahmad Muhammad, Wani Sanusi Abubakar, Malam Mutar Gwadabe, Abdulrahman Tijjani Ma'azu, Mutar Abubakar Ɗankwakwo, Alƙali Ahmadu Huzani, Balarab Sabi Adagi, Habibu na Mama, Isa Ilyas Sadagi, Mansur Ahmad Na'ibi, Lami Obawaru, Lawi Tijjani Atiku, Ahmad Tuhabi Atiku, Bashir Ibrahim Yahula, sannan sai wakilin majma'a guda ɗaya, sannan akwai wakilai na ƙananan hukumomi na municipal, Ungogo, Dawakin Tofa, Bagwai, Ajingi da Takai. Ƙarƙashin wannan. To, akwai Profesa Muhammad Harun Hadeja ƙarƙashin wannan kwamiti. Sannan sai akwai kwamitin gudanarwa wanda yake ƙarƙashin Halifa Sukairi Sarda da kuma Tijjani Sani Hula yake masa mataimaki, sannan akwai Mali Hassan Kafan Ganye Sakatare, sai Tasu Ɗan Fata, Kabiru Zango, Aminu Kumbotso, Mansur Na'ibi Kofar Mata, Halifa Ibrahim Balla, Umar Modibo Jar Ƙasa, Mustapha Mahmud Sarda, Sharif Awal Sidi Fani, Suleiman Sa'ad, Naziru Tasi'u, Kabiru Zake, Dahiru Gwammaja, Hadi Tijjani Ma'azu, Tijjani Malam Salati, Muhyiddin Imam Ashir, Ibrahim Bala Aisani, Umar Bashir Tijjani, Ma'aruf Abdulmumin Gora, Sani Magaji, Abbas Faruk Kafinga, Ibrahim Nasir Adam, Wakil Ibrahim, Salim Ibrahim Abubakar, Halifa Yahaya Bashir Dodo, Sharif Ibrahim Audu, Murtala Magashi, Ahmad Isa, sannan Nura Musbahu Habib Ibbo, sai Sharif Nura Sharif Awal, sai wakilin majama'a guda ɗaya da kuma wakilan ƙananan hukuma na Gwale, Nasarawa, Bichi, Shanono, Wudil da kuma Garo. Sannan sai kwamitin walwala wanda akwai Imam Muhammad wanda yake shugabanci shine Imam Muhammad Nasir Adam, shine shugaba a wannan kwamiti na walwala. Sannan sai Idi Mahmud Tijjani Usman shine mataimaki, sannan Injiniya Isa Hula a matsayin sakatare, sai Ibrahim Yusuf Usman, Sabo Aminu Koki, Barasa Muhammad Tijjani Yakasai, Yakubu Uba Mai Fata, Yakubu Saran Musa, sai Mustapha Sayyidi, Tijjani Ahmad Kofar Bai, sai Muhammad Isa Kofar Mata, sai Ibrahim Sani Shehu, sai Bashir Uba Muhammad, sai Nasiru Nuhu Wali, Nura Salihu Ahmad, Hashim Muhammad Hassan, Idris Alhaji Salihu Ajebi, sannan Abdullahi Malam Karami, sannan Ali Sako, sannan Abba Musa Kalla, Ɗanlami Garin Malam, Kabiru Adam, Habibu Sani Kafinga, Tijjani Umar Matazu, Ibrahim Umar Kafinga, da Ali a Ƙofar Kabuga, Aminu Tijjani, Badruddin Sani Awal, Nasir Bello Abubakar, Nasir Rabiu Alfaidi, Abdulsamad Sunusi Almanzawi, Tukur Garanya, Sani Sa'idu Abubakar, sai Habibu Abdulhamid Bichi, sai Sharif Abbas Zage, Musbahu Yusuf Hibbu, Yusuf Ali Talle, Tijjani Sabiu Rabiu, Abdullahi Hamza Bayero, Muhammad Nasiru Hamisu, Khalifa Shehu Nasiru Hamisu, Mutaka Obawaru, Shehi A. Mai Turare, Rubi Haruna Rashid, Abbas Sani Shehu, Tijjani Salatu Gundaba, Abdullahi Nasir Abubakar, Nura Idris, Bashir Idris Muhammad, Sani Bello Abubakar, Aliyu Dayyaba Ado, Baba Ahmad Bala Rabiu, Shehu Sadauki, Babba Tijjani Sabiu, sai Hadi Rabiu, Abdurrahim Mahmud Sarda, sai Liman Kabiru Ɗan Taura, sai Ilyas Bashir Hauta, sai Nasiru Shehu Ali Harazimi, Ilyas Bashir Ahmad, Halifa Ahmad Shehu Bello, Abdulrahman Ibrahim Bala, Ibrahim Sunusi, sai Dr. Hafiz Mustapha Mai Jama'a, sai Umar Aminu Umar, sai Yusuf Talhatu, sai Awul Amani, sai Tijjani Yusuf, sai Tanimu Lawan, sai Arabi Nasir Hamisu, sai Munir Ubawaru, sai Mustapha Abdullahi, Ibrahim Ahmad Na'ibi, Abdullahi Sidiku, Hadi Mahmud Salga, Musbahu Yusuf Ali, sai Musbahu Hadi Tijjani, sai Umar Aliyu, sai wakilin majmu'a guda ɗaya, sannan akwai wakilin ƙananan hukuma ta Doguwa, Ƙofa, Biyu, Madobi, Ƙaraye, Rogo da kuma Rimin Gado. Wannan shi ne kwamiti na walwala. Sai kwamitin tuntuɓa wanda yake ƙarƙashin sai biya Abdullahi Mahmud Salga, sannan Dr. Hafiz Sani yake mataimaki, sannan Dr. Faruk Muhammad Kani yake sakatare. Ƙarƙashin wannan kwamiti akwai Abdullahi Mai Gari, Abdulkarim Aliyu, Tahir Mai Suna, Nura Sani Ahmad, Halifa Ahmad Bashir, Ilyas Alisau, Mahi Faruk Kafunga, Dr. Muhammad Hamisu Hussein, Dr. Miftahu Umar, Ibrahim Ashafa, Bashir Malam Baba, Halifa Tijjani Sauna, Aminu Mai Diwani, Yusuf Manya, Tijjani Imam, Abdullahi Kabiru Sanda, Kabiru Bashir Babura, Shehi Abdullahi Waisu, Yusuf Ahmad Muhammad, Alƙali Abba Kukurawa, sai Tijjani Kobo. Akwai Hamisu Gadon Kaya, Gali Yaro, Arabi Mahmud Sanda, Mahmud Akila Aliyu, Dr. Hassan Shehu, Muhammad Sayyidi Kabir, sai Buyatu Ibrahim Usman, sai Yakubu Jibril Ibrahim, sai Iya Sani Ɗantata, sai Bashir Tuwar Arzai, sai wakilin majmu'a guda ɗaya da kuma wakilan ƙananan hukumomi na Dala, Fage, Gwarzo, Kunci, Warawa da Albasu. Sai kwamitin tsaro wanda yake ƙarƙashin Muhammad Nur Muhammad Arzai, sannan Shehu Tasi'u Ishaq yake masa mataimaki, sannan Nasiru Bello yake sakatare. Akwai Abu Nasiru Sani Mijin Yawa, sannan Gambo Lawan Kura, sannan Ali Musalati, sannan Kamilu Abdulhamid Yalo, sannan Bashir Abdulkadir Bishira, sannan Barista Ahmad Lawan Alhassan, Aliyu Isa, Awolu Mai Diwani, Jamilu Abdulrahman, Shehu Muhammad Basaba, Bashir Abdullahi, JTI, Ahmad Adam, Usman Abubakar, Hashim Yusuf, Sani Zailani, Adawa Nasarawa, Musa Adamu, Nasiru Na Gambo, Sunusi Ahmad. Sannan Mustapha Tuhami, Alaramma Laminu Sanda, sannan Aminu Adamu, Barhama Bashir Tijjani, Mahmud Sani Shehu, Ibrahim Ahmad Tata, Injiniya Mahir Sufyan Sarda, Nura Hudu Dan Almajiri, Inyass Habibu Ƙanana, Nasiru Muhammad Bello, Bashir Abdulrahman ATA, Dr. Muta Umar, Rimo Sani, Haruna Garba Babare, Tijjani Muhammad Naɗatu, Usama Ahmad Idris, Nura Kawaji, Aminu Jibrin, Imam Sa'id Ahmad Ɗorayi, Imam Umar Bani, Malama Sun Jinjiri, Zainal Abidin Fage, Hassan Muhammad Maikudi, Ɗayiba Ahmad Na'ibi, As'adu Kabiru Sanda, Sidiya Rahmatullah, Aisha Abdullahi, Malama Zainab, Dr. Hadiza Sagir, sai wakilin majmu'a guda ɗaya da kuma wakilin ƙaramar hukumar Garin Malam, Bebeji, Gabasawa, Ɗanbatta, Sumaila, Tudun Wada da kuma Kano. Sai kwamitin yaɗa labarai shine shugabancinsa Dr. Ali Kamasi Ma'az, sai Garba Rabi Bala shine matsayin mataimaki, sai Suleiman Tijjani Salati shine sakatare, sai Mustapha Mai Nasara, Abubakar Ahmad Darma, Abdulkarim Aliyu, Muktar Usman Maidu, Nasiru Hussein Sufi, Tijjani Bashir, Shehi Ahmad Na'ibi, Halifa Yaya Malam Kuba, Muntasir Umar, Tahir Lawan Ƙofa Wambai, Bello Sa'idu, Salahuddin Sani Shehu, Mutaka Atiku Sanka, Mustapha Muhammad Sayyidi, Wanzu Usani Mai Hula, Muhammad Hadi Sikir, Ahmad Habibu, Dan Almajiri. Musa Bashir Kalla, Bello Abdullahi Waisu, Hafizu Aminu Ɗaiba, Barhama Dan Almajiri, Abubakar Balaraba Ƙofar Na'isa, Aminu Almajiri, Lawali Hafiz Haru, Aminu Hadi Ahmad, Hadi Yusuf Shu'aibu, Halifa Jem, Ibrahim Salihu, Sadi Bawa, Muhammad Gali Mai Salati, Sadiq Gentle, Umar Nasir Ali, Awul Ahmad, Ali Tijjani Sanda, Inuwa Habibu Rafunga, Ummu Shakir, Bilkisu Yusuf Ali, sai wakilin majmu'a guda ɗaya da wakilin ƙananan hukumomi na Kura, Dawakin Kudu, Gezawa, Makoda, Rano da kuma Kibiya. Wannan shi ne kwamiti na ƙarshe insha Allah.
A yan uwa, kamar yadda kuka ji a gurguje, kusan an faɗi sunan mutum 402. Mutum 402 su ne suke cikin wannan kwamiti. Abin da ya sa, wato saboda yanayin lokaci, kowane kwamiti akwai ayyukan da aka bashi, tsarin ayyukan da aka bashi. Kamar misalin kwamitin wanda babban kwamiti, kwamitin tsare-tsare, shi ne zai tsara makon Shehu ga baki ɗaya da duk abin da makon Shehu zai kunsa, da lakcocin da masu lakcocin da masu ta'aliki da duk abin da ya shafi wannan. Kuma shi zai shirya babban taro na ranar Asabar, shi kwamitin tsare-tsare. Kwamitin walwala, duk abin da ya shafi ci da sha da duk abin da za a yi a makon Shehu, duk wannan shi da zirga-zirga da transport, duk ayyukan kowanne. Yanzu kamar yadda shugaba zai ba wa kowane shugaba takardarsa, a ciki akwai ayyukan wanda shi kuma daga yau zai sa gaya wa 'yan kwamitin sa ranar da za su fara, domin daga yau majalisa za ta izini a baya an saki aiki. Saboda kowane kwamiti, shugaban kwamitin zai gaya wa 'yan kwamitin cewa za mu fara zama. Kuma yadda aka yi a wancan shekaru, alhamdulillah, a wannan wajen da muke zama tare da ofisoshi da sama da ƙasa daidai za a yi a cikin wannan satin Allah ya za a fara gyare-gyare. To amma a haka za a fara shirye-shiryen taron. Kowane kwamiti nan ga wajen nan duk inda yake so, a koda yaushe yake so, a nan zai zo ya mutunta sa insha Allah. A kamar yadda muka faɗa, duk shugaban da aka faɗa zai fito nan a maimakon kwamitin sa, mai girma shugaban majalisa zai danka masa wannan takarda ta gabatar da su da kuma sa musu albarka da yi musu izini a cikin wannan abu. A kwamiti na farko shine babban kwamiti, wanda kamar yadda muka faɗa yana ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar shura, Khalifa Malam Hussein Muhammadu Bashir. Shi ne wanda wato za a ba wannan takarda da take ɗauke da sunaye da kuma ayyukan wannan kwamiti. Za ka sa rubuce. Ga sa rubuce. Assalamu alaikum. Na mana injina. Yau da kira mu. Na. Shugaban majalisar shura zai gabatar da babban kwamiti na farko tare da taimakawa shugaban majalisar a kamar yadda ake gani yanzu, shugaban majalisar shura tare da taimakawa shugaban majalisar za su gabatar da kwamiti na farko a ƙarƙashin jagorancin Maulana Khalifa Sani Muhammadu Bashir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabiyil karim. Da sunan Allah yake gabatar da wannan kwamiti zuwa ga ainihin shugaban wannan kwamiti da aka faɗa yanzu, shi ne Sayyidi Muhammadu Bashir.
Yauwa, sai kwamitin kuɗi wanda Sheikh Ibrahim Shehu ya riƙa shi ne.
A wannan kwamiti zan gabatar da shi zuwa ga Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula.
A madadin
Sai kwamitin tsare-tsare wanda Halifa Hassan Sheikh Sani Kafin Gari. Sai kwamitin gudanarwa, Halifa Sheikh Abdullahi Sirga. Sai kwamitin walwala, Imam Muhammad Nasir Adam. Sai kwamitin tuntuɓa, Sayyidi Abdullahi Mahmud Sirga. Sai kwamitin tsaro, Imam Muhammad Nur Muhammad Ali. Kwamitin yaɗa labarai, Dr. Ali Tabasi Ma'az.
Wannan shi ne kwamiti na ƙarshe a cikin jerin waɗannan kwamitoci, kuma kamar yadda aka ji tun farko, Halifa ya ƙaddamar da su da sunan Allah, kuma ya yi izini, kuma ya yi musu addu'a Allah ya taya su kamawa, Allah ya taya su riƙo. Kamar yadda muka faɗa cewa shugaban ƙungiyar Majmu'u Ahbab Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai bi a Sheikh Tijjani Sani Awal yana wannan waje, kuma shi da ma shugaban wato kwamishinan hukumar addinai ta jihar Kano. A wannan kusan aikin su ne suke yi, wanda tare da shi aka yi wannan kaddamarwa ga baki ɗaya, zai sa albarka a cikin wannan kwamitoci kan kallon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma manyan-manyan khalifofi a ƙarƙashin jagoranci babanmu khalifan da sauran 'yan majalisa da shura da sauran 'yan uwa muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duba da lokacin taro ya kai ƙarshe, da lokacin sallah ya zo, ba sai mun tsawaita cewa wani abu ba. Amma ina ganin da ban sani ba ko za a iya bayan shahadai sun tafi a ɗan zauna, maybe su ɗan kwamitoci kowa a wayar mai da kanshi akan aiki, ko kuma a sa wata rana, ina ganin zai yi muhimmanci. A musamman a cikin kwamitocin, kamar yadda na yi observing na ga kuma akwai
Assalamu alaikum. Jama'a, da Allah an ce a ɗan yi shiru, ana saboda ba a jin sauraron abin da ake faɗa. Da Allah a ɗan yi shiru kaɗan. Wanda suke tsaye, da Allah su zauna. Wanda suke tsaye su zauna. Da Allah a ɗan yi shiru kaɗan.
Yawa, kuma saboda 'yan kwamiti da kuma shugabannin kwamitoci su fahimci ainihin abin da aka ba su tafi da shi. Wasu kwamitocin sun zo a dunkule, kamar abubuwan da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin harkar taron nan.
Ya shafi harkar masaukai da harkar abincin da za a ci da harkar transport da kuma harkar makon Shehu. To amma duk na ji an sassa su a cikin wasu kwamitoci, so yana da kyau, ayyuka ne masu nauyi. Ayyuka ne masu nauyi kuma masu wahala ƙwarai da gaske. To ina ganin dai za a ƙara zama a ɗan tattauna a kansu saboda a samu tsari yadda ya dace, tsari mai kyau. Duk da dai harkar Maulidin Shehu wani lokaci tsari duk kwancewa yake saboda girman abu da yawan shi, amma dai duk abin da za mu yi, duba da baya abubuwan da ake yi, za mu yi amfani da wannan kwarewar da aka yi na baya mu gyara abin da zai zo.
Ita ta ɗauki.
Inji ne wai ya mutu. Za mu ɗauki wannan dama don tattauna saboda mutane su fahimci aikin da ke gaban duba da ba lokaci.
Dan sarrafa ci gaba ake da jawabi ba.
Muna da ƙasa da wata saboda a yi wannan taro. Amma dai Allah kuma tsayawa da na tabbata za a samu. Muna yi wa godiya duba da an kira ƙarfe 3, amma tun ƙarfe 2:30 yana nan. Wannan gargaɗi ne gare mu kanana. Abin kunya ne a cikin zo mun shi a wannan ya kamata mu gyara. Kuma duk da aka kira taro aka lalle mu ƙoƙari kafin ƙarfe 3, abin da Halifa ya koya mana kenan. Ya kamata mu riƙe wannan. Allah ba mu nasara a cikin wannan aiki. Yau ina ƙara magana, na san wasu ba su ji ba akan maganar lokaci. Da Allah mu daure, ga shi shugabanmu, ku duba dai a shekarun shi. A ce yau dukkan mu nan muka zo muka same shi, gaskiya akwai abin kunya ne a wajen mu. To yana da kyau da Allah idan an kira, ko ba na harkar maulidi ba, kowace irin harka, mu dinga kula da lokaci, saboda muna da muhimmanci da shi sa ake kiran mu. Inda ba mu da muhimmanci, ba wanda zai kira mu. To yana da kyau kuma wanda suka kira mu mu dinga girmama su, kar masu shirye-shirye su zo su ta kame kame ba kowa ana ta abu nan. Allah mu ƙoƙari mu gyara wannan. Kuma wannan ba daga baki na ba ne, daga bakin Halifa ne. Muna gani a lokacin sallah ya kai, ban san yadda masu tsare za su shirya ba, amma dai akwai maganganu gaskiya da ya kamata a zauna a tattauna, amma na san za ku kula da wannan kuma ku sa lokacin da ya kamata insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabin shugaban ƙungiyar Majmu'a Babu Sheikh Ibrahim Abdullahi ta'ala anhu kenan, wanda ya ƙara nuna mahimmancin dukkanin ɗan kwamiti su san irin nauyin aikin da aka ɗora musu, don su san irin kamawar da za su yi, musamman ganin jawabin da liman ne na cewa muna da ja'in kamar yadda dama daga nan aka koyi makon Shehu, to ya zama wani dawowa ma da aka yi a sake bada wani darasi da sauran a jihohi za su ɗauka na ƙara haɓaka wannan taro. Saboda haka abu ne da ya kamata a fahimci shi da kyau, domin akwai abubuwa da yake da yawa a ciki, ko da kowane kwamiti an rubuta masa wato da'ira iya aikinsa. Amma har haka Halifa ya yi umarnin cewa idan an yi sallah, shugaba da sakatare na kowane kwamiti su zauna don a ƙara don tattaunawa, daga nan kuma yadda za su ƙara fahimtar aikinsu, daga nan kuma yadda in sun kira kwamitin su za su iya ba su cikakken bayani insha Allah. A yanzu za a yi jawabin godiya daga shugaban Sheikh Ibrahim Shehu Hula, wanda daga nan ina ganin za a yi addu'a a yi sallah insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Girma kwamishina, shugaban majalisa, sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga wannan taro, sannan na ƙara jan hankalin mu. Akwai a cikin aikace-aikacen da aka rubuta, an ba da dama kowane kwamiti idan ya ga akwai wani wanda zai taimaka wa kwamitin wanda baya ciki, zai iya ba da wata gudunmuwarsa, an yadda ya saka shi a ciki, amma da neman izinin babban kwamiti, ya ba babban kwamiti sunansa, ana so a ƙara mana wannan saboda kaza da dalili kaza da kaza. Na biyu, muna roƙon kamar yadda aka gabatar, aka faɗi falalar da sakamako da irin alkhairan da suke cikin wannan maulidi, muna roƙon dan Allah dan Annabi, kada wannan tafiya duk wanda aka zai ba da gudunmawa ko waye shi, kar a kawo siyasa a ciki, ba ruwanmu da ita. Wannan Shehu Ibrahim shine siyasar mu a wannan gidan, ta shafa kowane irin abu. Kowane mutum ne ya taho, in dai a kowace jam'iyya yake ko a jam'iyyar mai wuta yake, in dai zai ba da gudunmawa ya taho a yi da shi, ba ruwanmu. In ka zo gidan Shehu Ibrahim, man da alahu kana amina. Abin da muke so kenan, kar a kawo wani abu na daban wanda duk zai kawo wani cikas a ciki. A ba da haɗin kai, kowane mutum ne zai ba da gudunmawa, a kowanne aka samu kanka tare da kowane mutum ne, a yi aiki tare don a cimma wannan nasara. Sannan muna fatan ƙari akan abin da aka faɗa, a yi ƙoƙari a tsara ayyukan nan, domin abin na kure yake yanzu nan sai kaga lokacin yayi. A yi ƙoƙari a daure a sa lokaci kullum a rinka zama don a kawo sakamakon aikin da ake so a yi, don a san mai kwamiti yake buƙata, don za a tattauna a san kuma wani irin kuɗi yake buƙata. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu nasara cikin wannan aiki, Allah kuma ya sa kamar yadda aka faɗa a ce an yi ba a taɓa irin wannan maulidi ba a nan, tun daga mun yi sa'a a Kano za a yi shi, kuma shi kan shugaban majalisar dama dan Kano ne, kuma a Kano za a yi shi. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun je diwani a ni da Shehu Malam.
To yanzu za mu rufe da addu'a, wanda an gama addu'a kuma insha Allah za a yi shi sallah.
Ya kira ku ya magana. Man Basira kira ce mu zo mu gaisa.
Wanda yake buƙatar kuma zai yi alwala da an yi addu'a zai iya fita akwai ruwan alwala a kowace ƙofa
Wallahi kafin lokacin kafin ƙaraso ba abin nan ba.
Ba ina ga sai bayan mu kuma sai wajen
kuma wanda yake A yanzu A Sheikh Al-Imam Shimar Abdullahi Voice zai cika wannan taro da addu'a.
Kuna nan sai da ta zo? Muna tafiya ina zuwa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa, Allah kafin addu'a nake so wata magana ɗaya. Wajibi a irin nan mu gane cewa ba wai dan an sa ka a kwamiti ya zamo ƙoƙarinka ya tsaya akan nasarar wannan kwamitin ba. Kowanne masoyin Shehu mamba ne na kowane kwamiti. In dai kai masoyin Shehu ne, to memba ne na kowane kwamiti. Sannan wani babban abin da ke gabanmu, dan Allah ‘yan uwa, mi ƙoƙarin yaɗa duk abin da zai gudana ga ‘yan uwa da ƙarfafa gwiwarsu cewa su ringa ƙoƙarin halarta. Ya kamata misalin kamar yau da ake ƙaddamar da wannan kwamitocin, a ce gaba ɗaya nan ya cika da jama'a, saboda ko Shehu yana da jama'a da sun kai haka. To amma wani lokacin abin da yake kawowa, sanarwar ba ta isa yadda ya dace. Shi yasa wajibi ne mu ringa nuna yawan yadda aka faɗa a Qur'ani, ta'ala qatilu fi sabilillah aw idfa'u. Mu tsaya mu haɗu a duk wani taro da yake namu, a ganmu da yawan mu. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, ya fi a ce a wasu ne suka halarta. Ai ƙoƙari da Allah ƙara yaɗawa, a ƙara yaɗawa, kuma kowa ya dage a nan, ko ba kwamitin ka ba ne, kwamitin duk da ya kasa to kai ma ka kasa. Shi yasa lalle a samu cikakken ba da gudunmawa da cikakken haɗa kai. Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Allah ya saka wa Maulan Shehu da alheri. Allah ya saka wa dukkan wanda suka mana jagora zuwa gare shi da alheri. A gaba ɗaya makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ya mana gamda katar a wannan abin da muka sa a gaba. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم اكتب لنا التوفيق والنجاح. اللهم اكتب لنا التوفيق والنجاح. اللهم انجح لنا المعارف من فارق فلك انك على ما تشاء قدير بجاه الدين ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على هداية سيدنا مولانا محمد الفاتح الهادي وعلى اله وصحبه.
Haka kadar yau da al'azumi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.